Sannunku, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin naku mai farin jini. Wannan shine shirin 77% gurin da matasan Afirka kamar ni da ku muke samun damar tattauna al'amuranmu. Sunana Michael Oti. Shirinmu na wannan makon duk a game da darussan karatu ne, tun daga ilimin zamani har izuwa darussa na rayuwa. To, ku zauna, ku nutsu, ku saurara. A ƙasar Afirka ta Kudu, mun bankaɗo wani dalilin da ya sa 'yan mata da yawa suke barin makaranta. Wani matashin mahaifi da ke Kenya ya yi mana bayanin irin yadda ya kasance uba. Sannan kuma za mu kawo ƙarshen wannan tambaya daga yau. Wace ƙasa ce Afirka take da 'yan wasan ƙwallon ƙafa mafiya kyau? Bari mu faro shirin namu daga jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Tun shekarar 2020, fiye da dubunnan ƙananan yara aka sace daga makarantu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa rabin yara ya kamata su kasance a makaranta amma ba sa zuwa. Haka kuma wasu daga cikin ginin makarantar sam ba su dace da amfani da su ba, amma wasu mutanen ba za su amince da wannan dalilin ba. Bari mu sadu da wani mutum da ke yaƙi da fafutuka ta Give Not Education. Ya yi mana bayanin yaƙin tabbatar da dukkanin ƙananan yara sun rayu rayuwa mai albarka.
Samun ilimi a matakin farko shine babban haƙƙin ɗan adam, amma a nan Michika da ke arewacin Najeriya, sama da kaso 80 cikin 100 a gona ake samun su ko kuma a gansu suna wasa a kan hanya a maimakon su kasance a cikin aji. Yunus Musa shine ya assasa gangamin Give North Education wanda ke goyon bayan samun ilimi a matakin farko ga kowa, ba kawai ga masu gata ba. A wajen Yunus, taimakawa yaran karkara samun damar karatu ita ce muhimmiyar hanyar samun ci gaba.
Ba na jin daɗi a raina game da yadda ilimi ya kasance a arewacin Najeriya. Saboda na yi imani da cewa ilimi ne kaɗai zai fitar da al'ummarmu daga cikin duhu. Idan ba tare da wannan ilimin ba, babu wata nasara da za mu yi a tarihi. Wannan ilimin shi ne ƙashin bayan kowace ƙasa da ta bunƙasa a duniya.
Waɗanda suke da wadatar da suke tura nasu 'ya'yan zuwa makarantu masu zaman kansu a cikin birni, amma babu wannan zaɓin a nan Michika. 'Yan makarantun kaɗan ne a yankin, sannan kuma yawancinsu suna cikin wani mawuyacin hali.
Da ke matsalolin da muke fuskanta, muna ba mu da banɗaki.
A makarantarmu babu banɗakuna, babu kujeru ko tebura.
Wajen jikin gari saboda
Sannan kuma makarantar tana da nisa sosai daga gidajenmu.
Ga ba mu da wannan shimfiɗa, ba uniform.
A ganina malamanmu jajirtattu ne, amma yin karatu ba tare da wani taimako a gare mu ba zai yi matuƙar wuya.
Kuma suna buƙatar taimako saboda suna jajircewa wajen suna son taimako wajen koyar da mu, suna jajircewa wajen koyar da mu.
Sai dai rashin ababen more rayuwa ba ita kaɗai ce matsalar ba, ba kowa da kowa ba ne ya san darajar ilimin zamani. Tsoron koyon tsarin rayuwar Turawan Yamma, imani kan cewa 'yan mata ba sa buƙatar yin ilimi da kuma rashin zaman lafiya a yankin shi ya haifar da yanayi mai wuya na bunƙasar ilimin. A nan ne Yunus ya shigo don wayar da kan al'umma kan mahimmancin ilimin zamani haɗi da na Alƙur'ani.
Quranic schools.
Samun hanyoyin sadarwa tare da sarakunan yankin da kuma dattijawansu shine ɓangare mai mahimmanci ga aikin Yunus, kuma da alama yana yin tasiri, kamar yadda muka gano da muka kai ziyara gurin shugaban Michika.
Yanzu a da yara sai mun gida gida muke rubuta takardar.
Mun rubuta iyaye wasiƙa kuma mun aika musu gida-gida domin ƙarfafa musu gwiwar saka yaransu a makaranta. Amma a halin yanzu su suke kai yaran makarantar da kansu, saboda yanzu muna ganin ƙimar ilimin zamani. Wasu lokutan yaran da kansu suke saka kansu a makarantar. Amma duk da haka, babban abin da yake yi wa tafiya makarantar cikas shine nisan da ke tsakaninta da ƙauyen.
Da raunin wannan abin nan. Nisan nan.
Sama da shekaru 3 da suka gabata, gangamin Give North Education ya kai ga al'ummomin karkara fiye da 500 da kuma yin magana da waɗanda ba za su iya karatu ko rubutu ba, amma duk da haka Yunus yana buƙatar yin ƙari.
Zuwa shekara ta 2030, muna so mu tabbatar kowane yaro a arewacin Najeriya an ba shi haƙƙinsa na ilimi. Muna so mu tabbatar hakan ya faru a arewacin Najeriya.
Kwanakin baya gwamnatin jihar Kano ta mayar da ilimin firamare kyauta kuma ya zama dole. Da alama dai canjin yana kan hanya.
Muna maka fatan alheri Yunus a wannan yaƙin.
Wasu lokutan matasa sukan fuskanci gagarumin ƙalubale a rayuwarsu, kuma yawancin ilimin ne abu na farko da yake fara samun matsala. A ƙasar Afirka ta Kudu, aƙalla kaso 40 cikin 100 na ɗaliban da suke barin makaranta kafin su kammala sakandare. Adadin ya fi ƙamari ne a kan 'yan mata. Wakiliyarmu Busisiwe Gumede ta ziyarci karkarar KwaZulu-Natal domin bincikar irin halin da 'yan mata suke ciki kafin kammala sakandare.
Sakamakon watsi da karatu da matasa suke yi ya yi tsanani ƙwarai da gaske.
Kamata ya yi a ce ni a yanzu na ci gaba da karatuna a maimakon a ce yanzu na ɗauki ciki.
Galibin matasan da ba su kammala karatun makarantar sakandare ba sukan cin karo da tsananin rashin aikin yi da kuma tsananin talauci a rayuwarsu.
Kammala karatunta yana da matuƙar muhimmanci domin ta cimma burinta.
Shirin 17% ya shiga cikin unguwar KwaZulu-Natal da ke Afirka ta Kudu domin gano irin girman lamarin da kuma yadda lamarin ya shafi 'yan mata a zaman da muke ciki.
'Yar shekara 17 Akona wanda tana shekararta ta ƙarshe a sakandare, kuma tana fama ne da ayyukan makaranta game da rainon ɗanta mai shekara 1. Shekaru 2 da suka wuce ta jefa abokan karatunta da malamanta cikin damuwa lokacin da ta fara raba hankalinta a cikin aji. Ta ji tsoron gaya wa mahaifiyarta cewa tana da ciki. Tana jin kunya, kuma sannan ba ta samun tallafi daga uban ɗanta, wanda hakan ya sa ta daina zuwa makaranta.
Bai dace a ce na ɗauki ciki a wannan shekarun ba. Ya kamata a ce sai na kai shekara 25 sannan zan yi ciki. Bayan na gama karatu na samu aikin yi. Kamata ya a ce ina aikin yi a maimakon na dinga tambayar kuɗi. A halin yanzu na damu babata da tambayar kuɗi.
'Yan mata irin Akona sun fi buƙatar tallafin da ya zarce ajin karatu, sannan ƙasar Afirka ta Kudu tana buƙatar wasu shirye-shirye don ƙarfafar 'yan mata. To shirin Isibindi Ezokloni na ƙungiyar ma'aikatan kula da lafiyar ƙananan yara ya cika ya zama abin misali. Suna tantance matasa sannan kuma suna mayar da hankali kan dalilin da yasa ake jawo watsi da kuma barin makaranta. Zan kai wa makarantar su Akona ziyara, wato sakandaren Ismond, inda wannan shiri ke aiki. Bari mu gani.
Abin da na koya a nan shine yadda zan sauke nauyin da ke kaina da kuma irin yadda zan kula da kaina a matsayina na 'ya mace.
Ina son irin wannan zaman saboda a nan ne muke iya tattauna matsalolinmu. Suna taimaka mana da magungunan hana haihuwa ko kuma idan mun kamu da rashin lafiya.
To abin da yake faruwa a nan shine masu ba da horo suna tattaunawa da 'yan mata sosai a nan. Kuma abin da nake so a gurin nan shine cewa darussan sun dace da abubuwan da ke afkuwa a rayuwa ta zahiri inda ake tantance mai kyau da mara kyau. Amma duk da haka mafi mahimmancin abubuwan irin ilimin rayuwa, abubuwa game da abin hana haihuwa ne. Ɗaukar cikin ƙananan yara, kuma irin waɗannan shirye-shiryen su ne nau'ikan shirin da ke taimakawa ƙananan yara su ci gaba da yin karatunsu.
Ma'aikaciyar kula da ƙananan yara wato Nambula Firi tana ɗaukar nauyin 'yan mata da yawa irin su Akona. Duk da cewa tana koya 'yan matan yadda za su yi jinkirin haihuwa, amma kuma tana taimaka musu idan suka ɗauki ciki. Tare da taimakonta, Akona ta sake komawa karatunta wanda a halin yanzu tana ajinta na ƙarshe.
Ina tabbatar da cewa ta yi aikin da aka bata na gida, ba a bata a baya ba. Tana iya magana da ni a koyaushe ko malamanta. Yin karatu a gare ta abu ne mai matuƙar muhimmanci a irin wannan lokacin.
Ƙungiyar ma'aikatan kula da ƙananan yara sun yi mana rakiya zuwa guri na gaba. Amma Halamtatuwa ta yi ƙaura daga birnin Richards Bay zuwa ƙauyen Mafakatini don ta zauna tare da kakarta bayan mutuwar mahaifiyarta da kuma yayarta. Dalilin wannan baƙin cikin da ta shiga har ta ji ba ta da sha'awar ci gaba da zuwa makaranta. Wannan dalilin ne ya sa Amala ta koma wannan ƙauyen da zama.
Kai, amma dai babu daɗi. Babata ce farkon mutuwa, sannan 'yar uwata. Da ƙyar na yarda da cewa babata ma ta mutu. Bayan ƙanƙanin lokaci sai 'yar uwata ma ta mutu. Abin da matuƙar ciwo, ba ni da wanda zan yi magana da ita.
Nganaye umuntu esengisondelene naye.
An yi sa'a Mala ta shawo kan damuwarta, yanzu haka tana aji na 12. Amma kuma wata Mafakatini aikace-aikace sun ƙaru a kanta. Kakarta tana son ganin yara sun yi aiki a lambun da suke sayar da kayansa a garin da ke kusa da su. A matsayinta na babbar jika, dole Amala ce ke hura wuta, ta dafa ruwan zafi, ta yi girki, kuma ta shirya sauran yara zuwa makaranta.
Na lura har yanzu ɓacin ran mutuwar mahaifiyarta da ƙanwarta yana damunta. Idan aka yi mata magana, sai ta ji kamar wulaƙanta ta ake yi. Sai na ce mata ba cutar da ke ne ba, irin haka na raini mahaifiyarki da ke kanki a yanzu ma.
'Yan mata sun fi saurin watsar da karatu fiye da samari a ƙasar Afirka ta Kudu, kuma ba iyakar ɗaukan ciki da ƙuruciya ba kawai, kamar irin lamarin Akona wanda wannan laifinta ne. Sau da yawa alhakin kula da gida akan 'yan mata yake ƙarewa yanzu. Waɗannan 'yan matan, duk da cewa sun zaburar da ni da irin juriyarsu da kuma yadda suke tsere sa'a, ina fatan za su ci gaba da jurewa a cikin irin wannan yanayin da suke ciki, sannan su cika burinsu.
Sai mutum biyu sun haɗu za a samu ciki. Mun ji irin matsalolin da 'yan mata suke fuskanta. Amma kuma samari fa? Bari mu tunkari Nairobi inda wakiliyar mai neman sanin aiki wato Silvia Adehembo ta gamu da Amos, saurayin uba. Bari mu ji irin nasu labarin.
An faɗi abubuwa masu yawa game da ƙananan 'yan mata, amma an yi tuya ne an manta da albasa. Ƙananan iyaye samari, yawancin samarin nan al'umma na mantawa da su. Suna na Silbiya, ina cikin Nairobi a rahoton na Girls of Meat. Yau za mu mayar da hankali akan Amos, ya tsinci kansa a matsayin uba yana shekara 17, alhalin yana ɗan makaranta. Amos yana da budurwar da yake ƙauna lokacin da yake karatunsa na 11. Ita kuma tana ƙasa da shi ne da aji ɗaya, to shi ne yake taimaka mata a darusanta na gida. Iyayensu sun saba ganin su a tare da juna.
Kin san mu mutane ne, kuma ina da sha'awa, ita ma tana da sha'awa, amma ba mu taɓa furta wa juna ba cewa muna soyayya ko kuma wani abu. Sai dai kawai abu ne ya faru haka siddan, ni kawai na tsinci kaina ina tsaka soyayya da ita.
Amos da shi da budurwarsa sun fara haɗuwa har aka samu ciki.
Hankalina ya tashi saboda yarinyar 'yar makaranta ce, ni ma kuma ɗalibi ne, wato dukkanmu karatu muke yi. Kuma lamarin ya shafi harkar karatunmu gabaki ɗaya.
To me ka yi tunani? Ka yi tunanin a ɓarar?
A gaskiya wannan bai zo min a raina ba saboda irin yadda tarbiyyar da na taso da ita. Ana ganin girman rai a cikin al'ummarmu, saboda haka zai yi wuya na bata shawara ta zubar da cikin.
To wane mataki ka ɗauka, me ka yi daga nan kuma?
To tun da ina jin tsoron iyayenta suna da zafi sosai, hakan ya tilasta min na koma wani garin, wato Kibera, inda na ɗauki makonni da 'yan kwanaki ba a san inda nake ba. Daga baya na dawo bayan an shawo kan lamarin.
Sai dai lokacin da Amos ya dawo an kama shi. Saɓawa doka ne a nan ƙasar Kenya ga yara ƙanana su aikata aikin zina. Haka kuma irin waɗannan laifuffukan da suka haɗa da masu ƙananan shekaru ana tuhumar su daban ne da wanda ya ƙunshi da manya a ciki. A ƙarƙashin wani tsari da ake kira tuba. Dokar yawanci tana aiki ne kan ƙananan yaran da suka aikata jima'i.
Mai gari ne bani shawara akan kar na daina zuwa makaranta, kuma ya shawarce ni da na dinga zuwa kullum babu fashi. Sai ya kirawo iyayena, wato babana, ya kuma gaya mishi cewa zai ɗauki nauyin jaririn da kuma yarinyar. A nan ne na samu 'yanci har na koma makaranta hankali a kwance.
Duk da haka baban nashi bai ba da tallafin da ake buƙata ba. Yanzu dole Amos ya ɗauki nauyin da ke kan magidanta domin ya tallafa wa sabbin iyalansa. Yarinyar da ta bar zuwa makaranta a halin yanzu ta haifi ɗanta namiji. Wasu lokutan Ahmad suna karɓar hayar mashin ɗin acaɓar domin ya biya buƙatun da ke gabansa.
Ina yin wannan sana'ar ne don neman abinci saboda a halin yanzu ina da 'yancin kaina kuma ni a taƙaice ma uba ne. Kuma ina ƙaunar iyalina, ina ƙaunar yarinyar, don haka ni ya dace na biya musu buƙatunsu.
Ba zai yiwu na zauna ba na yin komai ba domin da ni suka dogara, saboda haka dole na farka da safe na fito nema. Duk da waɗannan ina yi ne domin neman abinci, kuma ina ƙaunar su, kuma dole ne na biya musu buƙatunsu.
Har yanzu yana fama da tsangwama daga ahalin yarinyar da ta haifa mishi ɗa. Amma Amos ya ce yana nan ya tsaya kai da fata har sai ya gyara saɓanin da aka samu. Yanzu me za ka iya cewa a matsayinka na saurayin uba, wanne irin ƙalubale ka fuskanta?
A matsayina na matashi uba, muna da tarin ƙalubale da yawa. Wasu lokutan ba a mutunta mu a cikin al'umma, kamar yadda mutane da yawa ba su yarda da cewa har yanzu muna iya sauke nauyin da ke kanmu ba a matsayinmu na iyaye. Mutum ba zai iya samun aikin kirki ba saboda ba kammala karatunka ba. Wasu mutanen suna amfani da kai ne domin su ci moriyarka, sai dai wani ya ɗauke ka aiki, sannan ba a baka kuɗin da ya kai aikin da kai ba. Sannan sun san da cewar kuma kana da buƙatar kuɗi, kuma ba mu da ta hanyar samun kuɗin. Don haka suna cin moriyarmu ne a matsayinmu na matasan iyaye.
Amos ya ce zai so uwar ɗansa ta koma makaranta idan yaronta ya girma. Haka kuma baya jin daɗin halin ko in kula da al'umma suke yi musu game da matasan iyaye. A ganin shi, rashin tsayayyen uba shine yake jawo samari ƙanana suke faɗa tarkon zama iyaye kuma su yi watsi da makarantarsu. Don Girls Up Mood daga nan Nairobi, Kenya, ni ce Silbiya, muna godiya da jimir.
Ɗaya bai kamata ya lalata rayuwar matasa ba. Idan kuna zaune a unguwa ɗaya da matashin uba, banda yanke hukunci, ku tallafa musu su cimma burikansu. Tunda muna batu ne akan cimma buri, ni dai na san na zira ƙwallaye kaɗan a cikin rayuwata, amma dai ban taɓa kwatanta kaina da 'yan ƙwallon nahiyar Afirka ba kamar irin Samuel Gyan da Samuel Eto'o ba. Nahiyar da ke cike da masu baiwar iya ƙwallon ƙafa. Amma wace ƙasa ce tafi kyan 'yan wasa? Ina ganin ya dace mu samar da wannan amsar kowa ya huta.
A watan Janairu akwai wata 'yar ƙaramar gasa a Afirka.
Ina ganin ya kamata ka nemi afuwar nahiyar.
An sha nuna raini ga wasan ƙwallon ƙafa nahiyar Afirka, furucin kulob ya ba da mamaki matuƙa. Kuma har yanzu ana ganin hakan. Tsangwama babu wuya, amma yabo yana da wahalar samuwa. Ana yi ƙwallon ƙafa Afirka mummunar fahimta, saboda haka bari mu yi dogon nazari domin mu gano ainihin dalilin da ya sa a zahiri ya bambanta sosai. Kaso 80 cikin ɗari na 'yan Afirka da ke cikin hukumar EPL sun fito ne daga arewaci ko yammaci, haka kuma waɗannan ƙasashe su ne suka mamaye gasar kofin Afirka. Ƙasar Masar ta yi nasarar gasar AFCON sau bakwai, kamar sau biyar, Ghana sau huɗu, sai kuma Najeriya sau uku. Yankunan kudu da gabas da kuma tsakiya su ne kuma baya, to ko me yasa haka?
A halitta, 'yan yammacin Afirka sun fi ƙarfi. 'Yan yammacin Afirka tun asali sun kasance su ƙwararru ne wajen buga wasan ƙwallon ƙafa.
Amma wannan ba tsangwama ba ne?
Et quand on parle de l'Afrique de l'Ouest,
A yammacin Afirka, 'yan wasan ƙwallon ƙafarsu ba su da yanayin su faɗa. A ƙasar Gini, 'yan wasansu suna da sauri sosai, amma idan aka kwatanta su da maƙwabtansu na Ivory Coast, gaba ɗaya 'yan ƙasar Gini ba su da irin wannan yanayin ƙarfin jiki.
Presque voisin, ce n'est pas du tout la même aptitude physique.
Amma girma da ƙarfi baya sa nasara ta daidaita kai tsaye. Dabaru da kaifin basira shi ma yana taka rawa. An fi yawan yaba wa 'yan arewacin Afirka saboda ƙwarewarsu a fannin ƙwallon ƙafa.
Comme dans des pays tels que le Brésil.
Kamar dai ƙasar Brazil, muna fara koyon ƙwallon ƙafa ne da ƙarancin shekarunmu saboda wasa ne mai sauƙin bugawa.
Amma Kenya da ke gabas, wasannin motsa jiki yana da matsayi. Sun saba nasarar cin lambobin yabo sama da 100 na Olympic mafi yawa a Afirka. Amma ba su taɓa yin gasar kofin duniya ba, amma sau shida kacal suka haye wasan fidda gwani daga cikin 19.
Matsakaicin ɗan ƙasar Najeriya shi ya fi ɗan ƙasar Kenya kishi. Wannan ba wulaƙanci ba ne ga ɗan Kenya. Wannan shine tsarin 'yan Najeriya.
Manyan taurari za su iya jawowa a san su, amma ƙasashe kamar Kenya da Tanzania suna da naƙasu saboda wahalalun dokokinsu na izinin neman aiki. 'Yan wasa ba a ba su izinin yin wasa a Ingila kai tsaye, idan har ƙasarsu tana da darajar matsayi na FIFA ƙasa da 50. A halin da ake ciki kuma, ƙasashe da dama sun gaji da hulɗa da Faransa.
Ils ont bénéficié d'une infrastructure.
Sun amfana da ingantattun ababen more rayuwa da yanayin yankunansu da kuma kasuwancinsu ga tarihi. An kafa ƙwallon ƙafa tun da daɗewa kafin sauran ƙasashen Afirka.
Ƙungiyoyin wasa na arewacin Afirka ba su da matsalar kuɗi kuma suna jin daɗin gwaggwaɓan goyon bayan da suke samu. Gasar kofunan biyar na ƙarshen nan an rabe su ne tsakanin ƙungiyoyi daga Masar da Tunusiya da kuma Morocco.
Ana gudanar da ƙungiyoyin wasanni ne kamar kamfanoni, sai hannun jari ne kawai suke ta shigowa.
Afirka ta Kudu ce kaɗai za ta iya fafatawa irin wannan matsayin, tana da manya-manyan ƙungiyoyi masu goyon baya sosai. Amma ƙungiyar ƙasar ta kasa samun nasara. Abin daban al'ajabi. Kamar dai Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a Afirka ta Tsakiya, wanda yanzu haka suka yi nasarar cinye kofin AFCON na shekarar 1968 da 1974, yanzu haka kokowa samun tikitin shiga gasar fidda gwani suke. Amma bisa kyakkyawar fahimta, har yanzu ana fama da tatsuniyoyi a Afirka. Ƙasar Comoros mai al'umma 850,000 sun yi nasarar shiga gasar a 2021. Babbar gasar ta farko ya nuna cewa wasan ƙwallon ƙafa a Afirka ƙofa a buɗe take ga kowa.
Fagen ƙwallon ƙafa a Afirka ya zama mai ba da dama ga kowa wajen shiga a dama da shi yanzu. Yanzu ba na 'yan tsiraru ba ne. Ita kaɗai ce dimokuraɗiyyar da ake a Afirka babu rufa-rufa. Mutum 11 ne shi ne labarin ƙwallon ƙafa a Afirka mafi daɗi. Shi ne dalilin da ya sa muke ƙaunar ta sosai.
Don haka hukuncin da aka yanke shine babu wata ƙasa da za ta ce ta fi 'yan ƙwallon ƙafa. Har yanzu batun da wuyar faɗe yake, akwai gwanaye da yawa a nahiyar. Amma menene tunaninku? Ku faɗa mana. Ku neme mu a shafukanmu na Facebook, YouTube ko kuma tashar mu ta Instagram. Kamar kullum za mu bar ku tare da mabuɗin kunne ga waƙar nan ta Stand for Africa wanda ƙungiyar Be Involved for Youth ko kuma Bifti suka rera. Ta ƙunshi taurarin mawaƙa daban-daban a duk faɗin nahiyar. Ku shaƙata da wannan waƙar sai kuma zuwa wani lokaci na gaba. Mun gode da kallonmu.